Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Asabar 23 ga watan uku na shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin labaran namu na hantsi. Daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa dakarun sojin Najeriya sun kashe wani hatsabibin ɗan bindiga da ke sanya kayan 'yan sanda yana yaudarar mutane a Sokoto. Haka zalika an bayyana jami'an tsaron Najeriya na ci gaba da samun nasara a yaƙin da suke fafatawa tsakaninsu da 'yan ta'adda, musamman ma a jihohin Zamfara, Sokoto da Neja. Haka zalika an bayyana cewa jami'an tsaron suna aiki tuƙuru wajen ganin cewa sun tabbatar da tsaro a faɗin Najeriya. Gwamnoni 16 ne suka amince a ƙirƙiro rundunar 'yan sandan jihohi a Najeriya. Sauran gwamnoni 20 da FCT ba su tabbatar da matsayarsu ba kawo yanzu. Majalisar Tattalin Arzikin NEC ce ta bayyana hakan bayan kammala taro karo na 140 ranar Alhamis da ya gabata. Haka zalika an bayyana cewa wasu gwamnoni sun buƙaci a kawo 'yan sandan jihohi, sai suna ganin hakan zai kawo ci gaba a yaƙi da ake da 'yan ta'adda a faɗin Najeriya. An samu ƙarin haske kan dalilin da ya sa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya saka muƙarrabansa takunkumin zuwa ƙasashen waje. Haka zalika an bayyana cewa shugaban ya yi babban nazari da kuma dogon duba, inda ya bayyana cewa hakan zai iya haifar da ɗa mai ido a faɗin Najeriya. Bola Ahmed Tinubu a wani ɓari guda kuwa ya yi buɗe bakin azumi na 11 tare da jagororin majalisar dattawa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sha alwashin cewa duk mai hannu a kisan sojoji 17 ba zai ci bulus ba. Haka zalika shugaban ƙasar ya ce sojoji suna aiki tuƙuru, ba zai bari wasu tsageru su taɓa musu kimarsu ba, inda ya bayyana cewa dole ne a yi duba ganin cewa an hukunta dukkan wanda aka kama da laifi a kisan sojoji 17 da aka yi a jihar Delta. Gwamnatin jihar Katsina da sojoji sun ceto wani rukunin mutum 17 daga hannun 'yan bindiga. An kuɓutar da mutanen da suka haɗa da mata da ƙananan yara daga jejin Jibiya. Gwamnatin Dikko Radda ta ce ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba sai ta ga bayan 'yan bindiga a faɗin jihar baki ɗaya. Haka zalika gwamnan ya bayyana cewa 'yan sa kai da jami'an tsaro suna aiki tuƙuru babu dare babu rana. Ya buƙaci 'yan jihar Katsina da ma Najeriya baki ɗaya ya sanya ƙasar a cikin addu'a, musamman ma a cikin wannan azumin watan Ramadana. Jigon jam'iyyar APC Dr. Ibrahim Modibbo ya faɗi dalilin da ya sa Nasiru El Rufa'i ya ziyarci SDP. A cewar Modibbo, Malam Nasiru El Rufa'i ya fara sharan fagen tunkarar zaɓen shekara ta 2027 ne. Ya ce akwai yiwuwar El Rufa'i ya ƙalubalanci shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a zaɓe mai zuwa a ƙarƙashin jam'iyyar SDP. Haka zalika ya bayyana cewa a wannan makon da ya gabata tsohon gwamnan jihar Kaduna yana kai ziyara daban-daban gami da gana da manya-manyan 'yan siyasa a faɗin Najeriya, inda aka bayyana cewa Nasiru El Rufa'in na shirin kawo kansa ne a zaɓen shekara ta 2027 tare da wasu manyan mutane domin ganin cewa sun kalubalanci shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a zaɓen da za a gudanar a shekara ta 2027. Sanatan Borno ta Arewa ya ba da labarin yadda ya daina zuwa makaranta lokacin yana firamare. Tashiru Manguno ya ce ya daina zuwa makaranta ne domin ya zama direba ya burge 'yan mata. A cewarsa bai kamata yaro ya daina zuwa makaranta ba saboda wata buƙatar kansa ba, inda ya bayyana cewa ya kamata iyaye su ringa jan kunnen 'ya'yansu wajen ganin cewa sun tabbatar musu da cewa ilimi shine ginshiƙin gishirin rayuwa. Haka zalika ya bayyana cewa al'umma da dama na wasa da harkar ilimi a faɗin Najeriya, inda ya ce dukkan gwamnati da ta hau ko kuma gwamna ya kamata ya ringa mai da hankali ne kan fagen ilimi, domin ilimi shine tushen komai. Turmutsi a wurin rabon tallafin kayan abinci shinkafa ya yi ajalin ɗaliban jami'ar jihar Nasarawa da dama. Rahoton da muka samu ya nuna cewa cincirindon ɗaliban ya zarce ƙarfin jami'an tsaro. Haka zalika kawo yanzu an tabbatar da mutuwan wasu ɗalibai guda biyu, wasu kuma na kwance a asibiti, inda gwamnan jihar Nasarawa Injiniya Abdullahi A. Sule ya tura da aziyarsa ga iyayen yaran tare da nuna damuwa kan halin da aka tsinci kansu a ciki.
A wani ɓangare guda kuma, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya magantu kan zargin cushe a kasafin kuɗin shekara ta 2024. Tinubu ya soki wanda ke zargin an yi almundahana a kasafin wanda ya jawo cece-kuce. Idan dai ba a manta ba, a makon da ya gabata ne Abdul Ningi ya yi zargin cewa an yi cushen tiriliyan 3.7 a cikin kasafin kuɗin shekara ta 2027. Hakan ya biyo bayan zargin da Sanata Abdul Ningin ya yi kan cushen ne, sai dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙalubalance shi, ta tabbatar da cewa za a nan za a gudanar da bincike domin ganin cewa an tabbatar da gaskiyan al'amari. Wata kotun majistiri ta bayar da belin wanda ake zargi da kashe sarkin Kwara Oba Adeyemo. Kotun ta ba da umarnin babban kotun jihar ne da ta bayar da belin bisa dalilin rashin lafiya. Lauyan wanda ake zargin ya shaidawa kotu cewa wanda yake karewa na kwance rai a hannun Allah, yayin da aka bayyana cewa an ba shi dama su je asibiti, amma daga bisani za su ƙara dawo su gurfana a gaban kotu. An shiga jimami bayan mutuwar fitaccen mawaƙi a Najeriya, marigayin Gordon Opara, ya rasu ne yana da shekaru 77 a duniya. Opara, wanda aka fi sani da Kabaka, ya shafe shekaru 20 yana waƙa, inda aka bayyana cewa iyalan mamacin suna cikin jimami. Yayin da ake cikin wani hali a faɗin Najeriya, 'yan bindiga sun buɗe wa mutane wuta suna tsaka da cin kasuwar ƙauyen Madaka a jihar Neja. Mutum 21, ciki har da magajin garin, sun rasa rayukansu. Maharan sun ƙona shaguna da gidaje. Mazauna yankin sun bayyana yadda maharan suka aikata ta'asan a harin watan azumi, musamman ma suka ce a cikin wannan azumin watan Ramadana maharan sun buɗe wuta ne kan mai uwa da wabi tare da aikata mummunan kisa, inda aka bayyana cewa sun kashe mutum 21, ciki har da magajin garin. Masana dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ya yi huɓɓasa wajen ganin cewa ya dawo da darajar naira a faɗin Najeriya, inda aka bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya yana aiki tuƙuru wajen ganin cewa kiman naira ta dawo a idon duniya. A daidai lokacin da ake ƙaddamar da 'yan bangar Miyetti Allah, gwamnati ta yi kame, an kama Bello Bodejo kan zargin ɗaukar nauyin kafa ƙungiyar ta'addanci. A halin da ake ciki, an gurfanar da shi a gaban kotu, amma ba a samu mafita ba, inda aka bayyana cewa za a ci gaba da gudanar da shari'ar nasa domin tabbatar da gaskiyar al'amari. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nemo hanyar inganta darajar naira a kasuwanni. Tinubu ya ce akwai hanyar da 'yan Najeriya za su taimaka masa wurin inganta darajar naira. Ya ce hakan zai kawo ci gaba na ɓangarori daban-daban tare da sauko da farashin kayayyakin abinci a faɗin Najeriya, inda ya bayyana cewa faɗuwar darajar naira na ba da gudumawa wajen samun tsadar kayan abinci a faɗin Najeriya. Ya buƙaci 'yan Najeriya su ba shi haɗin kai wajen ganin cewa an kawo ci gaba a ƙasar mai ɗorewa. Hukumar EFCC ta sake gurfanar da tsohon gwamnan jihar Benue a gaban kotu. Shekara 8 kenan hukumar ke shari'a da gwamnan Suswam kan zargin ya ci naira biliyan 3.1. A yanzu EFCC na tuhumarsa da aikata laifuka 11 wanda duka ya ƙaryata. Haka zalika an bayyana cewa shari'ar suna gaban kotu kuma za a ci gaba da gudanar da bincike. Da zarar an kammala bincike za a tabbatar da gaskiyar al'amarin. Ɗaliban makarantar Alƙur'ani a jihar Sokoto da aka sace sun shaƙi iskar 'yanci. An tabbatar da sakin ɗaliban ne a jiya Juma'a 22 ga watan Maris a jihar Sokoto. Wannan na zuwa ne bayan sace ɗalibai 15 a tsangayar su makonni 2 da suka gabata, inda aka bayyana cewa sun shaƙi iskan 'yanci daga hannun 'yan ta'addan. Musamman ma an ƙara bayyana cewa akwai ɗaliban da aka sace a jihar Kaduna a makon da ya gabata, inda gwamnati ta bayyana cewa insha Allahu za su fito lami lafiya. Masana dama na ganin cewa Nasiru El-Rufa'i na ƙoƙarin kuɓucewa kuma ya fita daga jam'iyyar APC, inda aka bayyana cewa a kwanakin nan yana kai ziyara karo daban-daban, inda siyasar Najeriya ta fara sauya salo saboda shekara ta 2027 ana hasashen Peter Obi na shirin haɗewa da Nasiru El-Rufa'i kan zaɓen shekara ta 2027 mai zuwa. Hakan ya biyo bayan zargin cewa tsohon gwamnan Kaduna zai bar jam'iyyar APC mai mulki tare da haɗa kai da wasu jam'iyyun domin kawo ƙarshen mulkin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Masana dama sun bayyana cewa hasashen na cewa ana samun ci gaba, musamman ma a faɗin yadda aka buɗe boda tsakanin Najeriya da Nijar, inda aka bayyana cewa an fara samun sauƙi akan iyakokin jihohin. Yayin buɗe bakin azumin watan Ramadana, masana dama sun bayyana cewa A ci gaba da sa Najeriya addu'a ganin yadda aka fara samo bakin zare wajen yaƙi da 'yan ta'adda a faɗin ƙasar, inda aka buƙaci al'ummar musulman Najeriya su dinga sa ƙasar cikin addu'a. Gwamnan Katsina da sojojin saman Najeriya sun ƙara samun galaba kan 'yan bindiga a yankin ƙaramar hukumar Jibiya, inda aka bayyana cewa wannan na da nasaba da irin kiraye-kiraye da ake yi wajen ganin cewa al'ummar gari sun ba da haɗin kai a yaƙin da ake yi. Shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje ya faɗi dalilin rashin ci gaba a jihar Anambra. Ganduje ya ce sun ware kansu ba tare da mannewa da gwamnatin tarayya ba. Ya sha alwashin ƙwace jihar daga mulkin ƙangi na jam'iyyar APGA tsawon shekaru, inda chairman na jam'iyyar APC din ya bayyana cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce nan ba da jimawa ba su kawo ƙarshen mulkin APGA a jihar Anambra.